Amma da sauran kallo, rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, wannan ita ce fitowa ta 104. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a ankarar da ku cewa mutanen nan da suka biyo ku gidajenku, suka biyo ku masallatanku, suka biyo ku cocinanku, suka biyo ku shagunanku, suka biyo ku kasuwanninku, suka biyo ku majalisunku, suka yi muku 'yan murya, suka nemi alfarma ƙuri'a wurinku, suka yi rantsuwa, suka yi alkawari cewa ku ba su amanan mulkinku da dukiyarku, ba za su yi cuta ba, ba za su yi ha'inci ba, ba za su sama da faɗi ba, ba za su yi rufa-rufa ba. Za a gaya muku cewa wa'annan mutanen suna nan dai suna ci gaba da zaluntar ku, suna ha'intar ku, suna yaudarar ku. Sanadiyar ta kun samu kanku a cikin hali na tsoro da firgici da talauci da yunwa da fatara, da kuma kira zuwa gare ku cewa lalle kowa ya tanadin katin ƙuri'a, lokaci na nan zai zo za su sake dawowa neman alfarma. Kar ku bari maciji ya cije ku a cikin rami ɗaya sau biyu. Wannan fitowa ta 104 takenta shine shugaban 'yan sandan Najeriya IGP Adamu yana tsare da samarin Kiristoci 17 da Musulmi bakwai tsawon wata 6 har ya zuwa yanzu. Wannan shine taken. Amma kafin nan ga saƙonni. Saƙo na farko, 'yan Najeriya, ko kuna da labarin cewa 'yan sanda 10,000 da aka ɗauka shekarar da ta wuce, har yau ba wanda ya biya su albashin ko kobo, wata 10 bayan an ɗauke su, su 10,000? 'Yan sandan suna nan ko'ina a cikin Najeriya. Sai mutum ya tambayi kansa, mutum na aiki wata 10 a matsayin shi na ɗan sanda da bindiga a hannunsa, in ba albashi ya yake zuwa wajen aiki? Ya yake cin abinci? In bai lafiya, ina yake samun magani? In yana da bukatu, ina yake samun kuɗi? Lalle wannan na daga cikin dalilin da ya sanya lalacewar aiki ta shigo a cikin 'yan sanda, saboda shi mai rai bukatu gare shi, musamman kana da bindiga a hannunka, kowa zai ji tsoronka. Kuma abin mamaki shine, wai shi wannan shugaban 'yan sandan fa yana da wani kwamiti da ya sa musamman, sunan shi kwamitin bin diddigi na shugaban 'yan sanda. Bi ma'ana, idan yana so a yi mashi wani abu na gaugawa, wannan kwamitin ya ɗauko wani mataimakin kwamishinan 'yan sanda, Adamu 'Yan Lema, ya ba shi jagorancin wannan kwamiti na IGP. Abin tambaya shine, shi wannan kwamitin bai ƙware ba ne wajen bi ma 'yan sanda ƙanana hakkinsu? Ya ƙware ne kawai lokacin da ake so a ci mutuncin mutane, a wulaƙanta su, a tozarta su? Ya kamata a samu wannan ansa daga shi shugaban 'yan sanda IGP da kuma shi mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai kula da kwamitin IGP na binciken gaggawa, Assistant Commissioner of Police Adamu Lema. Ya kamata a yi bayani. Wa'annan mutanen 10,000 wanda ba biya albashi ba, Suna nan fa sun sa ido suna kallon ku. Sun san irin rayuwar da manya-manyan 'yan sanda suke yi. Sun sanya ido suna cewa a cikin zukatansu, daɗin gobe saurin zuwa. Na biyu, satin da ya wuce an yi zaɓen cike gurbi na ɗan majalisar jiha ta Katsina a Bakori. Kowa ya san abin da aka yi. An san dai ba a yi zaɓe ba. An je an siyo kowace ƙuri'a ₦5,000. Mutanen Bakori an tsorata su, an firgita su, an shafa masu mai a baki. Daɗin gobe saurin zuwa. Mutanen Bakori, ku riƙe katukan zaɓenku, za su yi maku rana a lokacin da za a zo a yi zaɓe na ƙasa baki ɗaya. Na uku, gwamnatin jihar Katsina ta ce dukkan wasu dandalin sada zumunci na WhatsApp da duk wata social media ta malaman makarantar firamare da na sakandare, ta ce a soke su. Ta ce ba ta yarda da su ba. Ta ce ba ta yarda dukkan wani ma'aikacin gwamnati ya hiɗi ra'ayinsa ba game da rayuwar duniya. Daɗin gobe saurin zuwa. Idan kun hana su yau, ba za ku iya hana su amfani da katin zaɓe ba. Kun barazana da su cewa duk wanda ya yi yana cikin haɗari. Ga yanan ku ne wa mutane tsintsi ɗaya, yau a koruwa ne, gobe a koruwance, jibi a kai wani kotu, duk ma'aikatan gwamnati. Daɗin gobe saurin zuwa. Sannan jiya jiyan nan a Gamjuwar a Faskari an kai ma wannan Gamjuwar attack. 'Yan bindiga sun kai masu hari. An sace wani ɗalibi mai karatun law, sunan shi Mahadi Abdulsalam. An sace hakimin wannan gari, Falalu Galadima, kuma an sace mutane 12. Kuma a cikin irin wannan halin, wai sai jami'an gwamnatin Masari wai su fito su ce wai an samu zaman lafiya sosai a ƙauyuka, kowa ya koma gidansa. In gaskiya ne, su mai da iyayensu da 'yan uwansu da iyalinsu, ai duk suna da ƙauyuka. Kai Masari, ka mai da iyalinka gaba ɗaya su koma Masari, ai kai ba cikin garin Katsina aka haife ka. Mustapha, ka koma Safana ka kai iyalinka. Sauran duk ƙauya wanda ke cikin wannan gwamnati, kowa ya koma ƙaramar hukumar sai ya kai iyayensa da 'yan uwansa, in gaskiya ne an samu zaman lafiya. Daɗin gobe saurin zuwa. Muna nan muna ƙara tunatarwa cewa Aminu Bello Masari, ka fito kai ma mutanen jihar Katsina baki ɗayanmu bayanin menene alaƙar kamfanin giya na Brewery da gwamnatinka. Saboda tabbaci a hannu, kamfanin giya na Brewery ya sa kuɗi fiye da miliyan 25 a cikin asusun ajiya na SUBEB. 16 ga watan 1 shekara ta 2019 an sa kuɗi sau uku. Menene dangantakar jihar Katsina da kamfanin giya na Brewery? An sai ma jihar Katsina shaya ne na kamfanin giya? Ko Katsina ta dasa adashe ne a cikin kamfanin giya? Akwai buƙatar a mana bayani, saboda mun san haɗarin haramcin giya daga Allah Ta'ala. 'Yan gratuity, ku ci gaba da yin addu'a kuma kuna Allah ya isa. An hana ku kuɗinku, an hana ku magana, ba ku da ƙarfi, ba ku da dabara, ba ku da mafita, ba ku da mafaka sai wajen Allah. Allah ya isa ya zama muku wakili. An zalunce ku, an talauta ku bayan ƙarfinku ya ƙare gaba ɗaya wajen yi ma gwamnati hidima. Ku yi ta addu'a, Allah zai karɓi addu'a, kuma ku yi ta Allah ya isa saboda Allah ya isa. Yara 'yan scholarship suna nan suna jiran gwamnati ta cika alkawari. Wasunsu har sun fara makaranta, har sun gama, ba a ba su tallafin neman zuwa neman ilimi mai zurfi ba. Saboda me? Saboda 'ya'yan manya-manyan jami'an gwamnati da manya-manyan 'yan siyasa ba sa da buƙatar wannan kuɗi na scholarship. Iyayensu sun durmiya a cikin dukiyar gwamnati, sun kai su Dubai, sun kai su Ingila, sun kai su Cairo, sun kai su India, sun kai su America, Suna can suna karatu da dukiyar talakawa. 'Yan casuals wanda doka ta hana a ɗauki mutum casual, doka cewa ta ƙarancin abin da za ka ba ma'aikaci ko da wani suna ka kira shi 30,000. Yau an farka akwai wanda ake biya 5,000 a masarautu a wata, akwai wanda ake biya 10,000 kuma a cire masa haraji. Kuma 'yan casual hakkin ku ake ci, ku yi ta Allah ya isa, Allah ya ƙwato muku hakkinku. 'Yan makarantar koyon aikin asibiti ta Kankiya da kuma Daura, wa'anda ake biya ₦2,000 kacakal a wata, yau wata 9 ba a basu ba. Da Mahadi ya magana sai aka ji satin da ya wuce aka basu na wata ɗaya ɗaya. Me ya ci wata 8 naku? Kuma ku yi ta addu'a kuna Allah ya isa, kuɗin nan ba kuɗin alfarma ba ne ba, hakkin ku ne ya kamata a baku. A cikin wannan shiri za ku ji yadda wasu samari su 24 suka faɗa motar Alfa, suka shiga One Chance, suna tsaye a bus stop aka ƙwace jakkunansu aka ruga. Suka bi suna ihu ɓarawo, mutane ba su fahimce su ba, sai aka yi tsammanin su ne ɓarayi. Ga labarinsu. Kar a manta, shekarar ta gabata gwamnatin tarayya ta sanya hukumar kula da ɗaukar 'yan sanda ta buga a dandalin gizo-gizo na 'yan sanda da jaridun ƙasar nan cewa za a ɗauki 'yan sanda kuratai 10,000. Duk mai bukata ya je wannan dandalin yanar gizo na 'yan sanda ya yi apply, ya ce yana so. Waɗannan yara 24 da suke riƙe har yau a 4 CID headquarter a cikin wani cell mai tsanani a ƙarƙashin umarnin IGP na 'yan sanda Adamu, sun tabbatar mana cewa dukkansu sun nuna suna bukata, sun je dandalin gizo-gizo na 'yan sanda sun miƙa bukatun cewa suna so su shiga aikin 'yan sanda. Daga cikinsu akwai masu diploma, daga cikinsu akwai masu NCE, daga cikinsu akwai masu diploma guda biyu, daga cikinsu akwai masu digiri. Amma suka ce sun ji sun gani, za su shiga wannan aiki na kurata duk da kasancewa matsayinsu ya wuce wannan. Bayan sun aika da bukatunsu, an aiko masu takarda a rubuce, kuma akwai takardun nan a hannu, cewa ana bukatar su je dukkan sansanin 'yan sanda da ke Najeriya mafi kusa su rubuta jarabawar shiga neman aikin ɗan sanda na kurata. Sun je sun rubuta takardar nan, sun rubuta jarabawar nan. Bayan sun rubuta jarabawa, an aiko masu da takarda cewa su je makarantar koyon aikin ɗan sanda, horon aikin ɗan sanda da ke Maiduguri, su je da takardunsu na makaranta gaba ɗaya a ƙarƙashin jihohinsu. Kowannensu ya je. Ranar 20 ga watan 10 shekara ta 2019 suka isa wannan makaranta ta koyi da 'yan sanda a Maiduguri. Isar suke da wuya, aka tara su, sai wani Inspector Yarima Augustine ya ce musu lallai alaihin a ne masa maraba, kuma lallai alaihin ana so a gaya musu cewa sunayensu sun fito, amma sun fito ne a matsayin reserve. Saboda me? Saboda ga jihohinsu mutane da yawa sun nemi aikin nan ya fi adadin wanda za a bada kowace jiha. Amma su je su dawo bayan kwana 3, wala Allah a yi sa'a daga jihohinsu wasu ba su zo ba, sai a maye gurbinsu da sunayensu. Ranar 23 ga watan 10 shekara ta 2019, bayan kwana 3, sai suka sake komawa bisa ga alkawari. Wannan ne Inspector Yarima Augustine ya ce musu lallai jihohinsu gaba ɗaya duk wanda aka nema ya zo, babu sauran gurbi wanda za a sa su, amma idan suna bukatar aikin har yanzu akwai wasu jihohi wanda ɗalibansu ba su zo ba, in suna son wannan gurbi kowa ya je ya kawo ₦700,000 don a bashi wannan gurbi. Kuma An ba su har zuwa kwana 3 su je su dawo. Yaran nan suka bar makaranta suka koma. Bayan sun koma makarantar gidajensu, kowannensu ya dawo da kuɗin nan da aka buƙata su kawo. Ɗaya daga cikinsu, guda uku sun min bayani cewa shi yadda ya samo kuɗin nan 700,000, akwai ƙannan shi mata wanda fiye da shekara 2 ana tara kuɗin aurensu, ana so a yi masa aure lokaci ɗaya su uku. Da ya je ga mahaifiyarsa cewa ga aiki, amma aiki ya koma na saidawa, kuma abin da ake buƙata naira 700,000. Mahaifiyarsa ta je ta yi shawara, because ba su da uba, ta yi shawara da 'yan matan nan da shi, duk suka yanke ittifaƙin cewa samun aikinsa ya fi tasiri ga auren, saboda a bashi kuɗin nan. Aka bashi naira 700,000 ya zo da su. Ɗaya kuma ya ce mani babansa ya raba gidansa biyu, ya sai da rabi, ya ba shi kuɗin su ya kawo. Ɗaya ya ce mani babansa na da gonaki guda shida, ya sai da uku, ya sai da dabbobi takwas, ya ba shi kuɗin nan. Haka za ka ji labari daban-daban daban-daban da aka samu kuɗin nan. Da suka dawo sai suka zo da kuɗi. Wa za a ba kuɗi? Sai aka zo DSP Iliya Kija, wanda shi ne admin officer, shi aka riƙa ba kuɗin nan kuɗi hannu. Amma da yake Allah Allah ne, akwai wani Philip John wanda shi saboda gudun haɗauko kuɗi cash haɗari, sai ya bar kuɗin nan a cikin account ɗinsa. Da ya zo ya ci ma DSP Iliya Kija, shi kuɗi ba hannu suke ba, account suke. Sai Allah ya kama DSP Iliya Kija, sai ya ba da account number, sai aka same 500,000 a cikin account, aka ba shi 200 a hannu. Tala da aka samu Iliya Kija kuɗin nan tana hannun. Sannan akwai wani kuma shi ma wanda Allah ya taimaka, sunan shi Carlos James, shi kuma sai ya sanya naira 700,000 a cikin account ɗin Sergeant John Monday, shi ma akwai takardar sa kuɗin a cikin account ɗinsa. Bayan sun gama biyan kuɗin nan, sai aka ce musu gobe rana 28 ga watan 10 kowannensu ya zo da takardun makarantarsa a cikin makaranta, ya zo da shiri, zai fara ansa horo. Suka shiga cikin makaranta da safe da takardunsu na makaranta gaba ɗaya, suka aika suka baiwa DSP Iliya Kija. DSP Iliya Kija kuma da ya ansa sai ya ba Inspector Yarima August. Haka suka shiga cikin wannan training gadan-gadan. Ranar 4 ga wata shekara ta 2019 sai aka tara su gaba ɗayansu, sai aka ba su lambar shiga ɗan sanda. Kowane lamba aka ce, wani e ba ka da suna a makarantar nan sai lamba. Idan mun zo neman ba'asinka, lambar ka za mu kira, saboda ka kowa ya riƙe lambarsa. Kuma wannan lamba, ko ka bar makarantar nan, ita ce lamba ka ta shiga ɗan sanda har ka bar aikin ɗan sanda. Haka aka ba su training har cikin wata 3, ba suna sai lamba. Bayan wata 3 sai shugaban wannan makaranta gaba ɗaya sai ya zo ya ce masu za a zo bincike daga ofishin IG na 'yan sanda daga Abuja yadda aka ɗauki ɗalibai. Kuma kasancewar mun saida maku guraben wasu mutane wanda ba ku sani ba, za mu ba ku sunayensu, kowa za mu ba shi suna. Wannan sunan shine sunansa a yau, kuma shine sunansa idan an zo bincike daga ofishin IG. Amma muna maku alkawari, bayan kwamiti ya gama bincike, za ku ci gaba da amfani da sunayenku. Aka ba su sunaye wanda dukkan su ba sunayensu ba ne ba. Za ka sami Kirista an canza mai suna, an ba su sunan Musulmi. Kwamitin IG ya zo ya bincike ya gama, kowa aka kira shi tsohon suna, sabon suna, sai ya ansa, kuma ya san ba sunansa ba ne ba.
Amma abin da aka umarce shi kenan. Kwamiti ya koma Abuja, aka ci gaba da training. Yaran nan sun yi training na wata 6, tun daga 28 ga watan 10 shekara ta 2019 har zuwa 24 ga watan 4 shekara ta 2020, wata 6. A cikin wannan wata 6 babu irin horon da ba a ba su ba. Ku diba nan bayana, ga hotuna nan, yadda ake harbin bindiga, yadda ake amfani da tear gas, yadda ake ɓalla bindiga a wargaje ta, a sake maida ta. Horo daban-daban, horo da kala-kala, wata 6 an yi masu. Ga hotuna na a bayana sun kai 10, za ku gansu a cikin hali daban-daban daban-daban daban na ɗaukar horo. Bayan an gama wannan training, sai aka ba su takardu ranar 25 ga watan 4 na an tura su jihohi daban-daban na 'yan sanda inda za su je su fara aiki a matsayin 'yan sanda. A takardun nan sai suka ga dukkansu an kai su jihar Kano, local government daban-daban daban. A ran nan ne suka san cewa guraben da suka hau gurabe ne na 'yan jihar Kano. Saboda haka suka ƙungiya suka ta wajen DSP Iliya Kija cewa an mana alkawari cewa idan za a tura mu wajen guraben ayyukanmu na dindindin, za mu je ne da lambobinmu da sunayenmu. Amma yanzu mun ga an ba mu lambobi, amma sunaye ba namu ba ne ba. Iliya Kija ya tabbatar masu da cewa lallai haka ne, amma insha Allahu kowa ya ce inda zai aiki zai samu signal ba da daɗewa ba na canza suna. Yaran nan suka amince da wannan labari suka tafi. Da suka isa jihar Kano, aka tura su police station daban-daban. Abin mamaki shine, bayan yaran nan sun yi aiki na wata 3, kwatsam sai gashi ranan kwatsam sai gashi suna zaune kawai, ba sani ba su ankara ba, ba komi, kawai sai zuwa ga ran 25 ga watan 6 gaba ɗayansu ran sa'a tsakanin 1 ga watan 7 zuwa 25 ga watan 7, wata 3 bayan sun fara aiki, sai aka zo aka kame su gaba ɗaya. Me yasa aka kama su? Cikin watan 6, gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje da kuma Sanata Kabir Gaya sai suka je suka samu shugaban 'yan sandan Najeriya cewa yaran jihar su guda 24 sun samu labarin cewa bayan an gaya masu ba su samu nasarar shiga aikin ɗan sanda ba, sun samu labarin cewa an kawo 'yan sanda a jihar Kano suna ansa sunayensu a matsayin 'yan sanda. A wannan koke ne gwamnan jihar Kano da Sanata Kabir Gaya suka je suka samu IG na 'yan sanda, suka ce mashi mun kawo ƙara ga abin da ke faruwa. Suna kai takardar koke, IG ya aika aka kamo yaran su 24 gaba ɗaya tsakanin 1 ga watan Julai zuwa 25 ga watan Julai, duk aka kama su, aka kai su wajen ajewa a Kano a cikin cell ɗaya aka ƙunƙuma su, sai da suka kwana 18 a ɗaure a Kano. Ranar 25 ga wata, dukkansu sai aka taho da su Abuja, aka saka su a 4 CID cell inda aka ɗaure ni, aka je aka danna su a wurin nan. Tun daga wannan rana ba wanda ya ce masu cikanka, Ba wanda ya faɗa masu laifinsu, ba wanda ya zo ya tuntuɓe su, ba wanda ya ce musu uffan, ba wanda ya ce musu komi. Daga wannan rana aka yanke su daga zuri'arsu da 'yan uwansu da iyayensu, aka hana kowa zuwa ganinsu, aka ajiye su a ƙarƙashin hali na tashin hankali da yunwa da ciwo da fargaba da firgici. A ranar da aka kai ni wajen tsarewa ƙarƙashin umarnin IGP Adamu, na shiga wannan wajen tsarewa kusan ƙarfe 1 na dare. A inda aka je ni, inda aka aje tsohon shugaban ƙasa ne Obasanjo, ɗakinsa aka aje ni. Dan na daga rubuce-rubucensa. Sai na ji wani wari. Duk da ina da ciwo na cizon maciji a kafata, na ce ina so in ji in ga me ke warin nan. Na bi ɗaki ɗaki saboda kana ganin kowa kwance. Ina zuwa ɗakin da ke wari sai na ga samarin nan kwance a ƙasa. Ba mayafi ba komai. Daga wannan wurin warin ke zuwa. Bayan sallah asuba wasu suka fito sallah, Kiristoci kuma suka ce wajen addu'arsu. Bayan an gama na je wannan ɗaki nasu, na ce ku bani labarin ku. Shi ne suka bani wannan labarin da na gaya muku daga farko. Ni kuma ɗaukan makaina gaban gabara cewa na yi imani Allah bai kawo ni wannan wajen tsarewa ba sai dan in ceci wa'annan yaran wa'anda ba su da gata, ba su da kowa, 'ya'yan talakawa ne, kuma ba wanda ya damu da su. A haka ne ta bincikensu, ine masu tambayoyi har na samo cikakken labarinsu, cikakkun labarinsu, na samo takardunsu, na samo komi nasu. Na ɗaukan makaina alƙawari cewa insha Allah in na fito sai inda ƙarfi na ya ƙare. Wa'annan yara har yau Alhamis da nake muku wannan magana, 10 ga watan 12 shekara ta 2020, suna wurin nan rufe. Idan kun gansu, kun ga alamun yunwa. In kun gansu, kun ga alamun firgici. In kun gansu, kun ga alamun tashin hankali. In kun gansu, za ku ga kwarkwata tana yawo a jikinsu da kuɗin cizo. Za ku ga kirci, za ku ga alama ta ba sa hankalinsu bai tare da jikinsu, a tsorace suke, a firgice suke. Shi yasa na ce ya kamata in zo in jawo hankalin ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya da ƙungiyar Musulmi ta CAN da ƙungiyar Muslim Rights Concern da ƙungiyar Supreme Council for Sharia da ƙungiyar Bishop Conference da ƙungiyar likitoci ta Najeriya da ƙungiyar da hukumar ke kula da ɗaukar 'yan sanda da kwamitin mai kula da harkokin 'yan sanda a majalisar dattawa da majalisar jihohi da ƙungiyar ratar kare haƙƙin ɗan adam da ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya baki ɗaya da sauran mutane wanda labarin nan zai iya tada mu hankali, cewa don girman Allah ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu ceci rayuwar nan yara. Yaran nan suna iya zama ‘ya'yanku ko ‘ya'yan wasu, amma dai mafi a'ala shine 'yan Najeriya ne, 'yan uwanmu ne, mutane ne, ba dabbobi ba ne ba. Abin mamaki ma wanda ya kamata ku sani, lokacin da aka yi wannan ta'asa, aka yi wannan rashin gaskiya, aka anshi wannan rashawa, akwai kwamishinan 'yan sanda na wannan makarantar koyi aiki 'yan sanda na Maiduguri, wanda a lokacin nan sunan shi kwamishinan 'yan sanda Afam. Abin mamaki, yanzu an ƙara mai girma ya koma AIG Afam.
Ƙarƙashin shi aka yi wannan dambarwar, aka yi wannan cutar, aka yi wannan satar, amma an ƙara mai girma. Wani abu sai Najeriya. Yanzu haka akwai kwamishinan 'yan sanda Adegboyega Taiwo, shi ne shugaban wannan makaranta ta koyar da 'yan sanda a Maiduguri, ya san komi game da wannan dambarwar. DSP Iliya Kija, wanda yaran da suka miƙa ma kuɗi a hannu da kuma cikin banki, yana nan a matsayin shi ne admin officer gaba ɗaya na makarantar nan ta Maiduguri. SP Alewa yana nan a matsayin chaplain, shugaban wajen sujada na Kiristoci a wannan makaranta. Inspector Yarima da Inspector Felix da Sergeant Iliya da Sergeant John da Sergeant Lydia suna nan a makarantar nan daram. Da su aka yi wannan cuta, da hannunsu wajen wannan dambarwa. Amma wai an mai da yaran nan sanuwar ga ware, wai su ma ne masu laifi, su ne macuta. Abin ankararwa shine, mutanen Najeriya, ku fahimta, yaran nan an riga an ba su horo, sun ƙware a bindigogi, sun ƙware a tear gas, sun ƙware a kan rawar daji. Ga hotuna na, ku ƙara kallo, ku diba hotunansu na training, ku san cewa za a bar baya da ƙura. Wajibi ne mu tashi mu tabbatar da cewa yaran nan mun ƙwato su daga hannun wannan azzalumar hukuma ƙarƙashin jagorancin shugaban 'yan sanda Adamu. Mu ƙwato su daga wannan zalunci, mu tabbata an maida masu kuɗaɗensu, mu tabbata an maida su aiki. In ba mu wannan abubuwan guda uku ba, to ita zuciya fa ba ta da ƙashi. Idan fa yaran nan suka farka suka ce za su ɗauki fansa, to za su yi kan mai uwa ne da wabi, ba ruwansu da wane ko wance. Ta haka fa al'amarin Boko Haram ya fara daga mutum ɗaya. Ga inda ya kai mu shekara 12 Boko Haram ya kama kowa a wuya. Kada a bari a ƙara samun wata ƙungiya, wannan ba ta Boko Haram ba ce. In lokaci har muka bari, za su sa mu kansu suna wanda duk sai mun yi mamaki wallahi. Ina kira ga cibiyoyi na duniya baki ɗaya wa'anda ke damuwa da haƙƙin ɗan adam, da wa'anda ke da wakilai a Najeriya, da ƙungiyoyin samari. Ina mai kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ina mai kira ga ƙungiyoyin likitoci da sarakan gargajiya da sauran mutane daban-daban waɗanda ke da haƙƙi, cewa abu ya kai ƙarshe, ƙura ta kai bango. Wallahi yaran nan mu cece su ko kuma mu yi dama na sani nan gaba. Zan karanta muku sunayen yaran nan na gaskiya wanda da shi suka nemi aikin ɗan sanda. Zan kuma kirawo muku sunayen yaran nan wanda aka tilasta masu su ansa domin kawai a ci kuɗinsu. Sauran sai in bar ku da 'yan yawo. Sunansu na gaskiya: Muhammad Madu, ɗan shekara 25, daga Borno, ƙaramar hukumar Chibok. Wafa da Yusuf, shekara 28, daga Borno, daga Hawul. Umar Ali Muhammad Umaru Ali, daga Kano, Nasarawa. Muhammad Musa, shekara 23, daga Borno, Biu. Ɗahiru Ahmed, shekara 25, daga Borno, Gwoza. Usman Adamu, daga Borno, Hawa. Jamilu Muhammad, daga Katsina, Kusada. Usman Abubakar, daga Kano, Nasarawa.
Ba Mai Ishaya daga Borno, MMC. Calcus James, Adamawa, Madagali. Mamman Dauda daga Borno, Askira Uba. Bulus Inuwa, Borno, daga Askira Uba. Jacob Sebastian, Borno, Askira Uba. Michael Umaru, Borno, Askira Uba. Geoffrey Marcus, Adamawa, Mubi North. Kwaɗa Kija, Borno, Askira Uba. Yusuf James, Borno, Askira Uba. Alpheus Jacob, Adamawa, Hong. Ezekiel Zakaria, Adamawa, Mubi. Peter Philibus, Plateau, Mangu. Sadmak, Adamawa, Mangu. Philip John, Adamawa, Michika. Nadare Garba, Adamawa, Song. Power Fosik, Adamawa, Numan. Wannan shine sunayensu na gaskiya. Sunayensu wanda aka tilasta masu bayan an karɓi kuɗinsu shine Muhammad Madu ya koma Muhammad Rabi'u daga Gabasawa, Kano. Wafa da Yusuf ya koma Yusuf Adamu. Umar Ali ya koma Abubakar Ibrahim. Musa Muhammad ya koma Muhammad Bako. Ɗahiru Ahmed ya koma Abdulrahman Muhammad. Usman Adamu ya koma Habibu Aliyu. Jamilu Muhammad ya koma Musa Jamilu. Usman Abubakar ya koma Bashir Ibrahim. Ba Mai Ishaya ya koma Isiyaku Shamsu. Karkis James ya koma Musazu Mu'azu Kabiru. Mamman Dauda ya koma Idris Ahmed. Bulus Inuwa ya koma Muhammad Alimad. Jacob Sebastian ya koma Iliya Anas. Michael Umar ya koma Aliyu Ahmad. Geoffrey Marcus ya koma Nura Umaru. Kwaɗa Kija ya koma Salisu Awal. James Yusuf ya koma Ado Yusuf. Ezekiel Zakariya ya koma Abdullahi Sule. Ezekiel Zakariya ya koma Umar Ibrahim. Peter Philibus ya koma Sani Suleiman. Sadmak Jonathan ya koma Isa Abubakar. Philip John ya koma Abdulrazak Bashir. Nadara Garba ya koma Ya'u Ahmad. Power Fostik ya koma Shehu Abdulhamid. Wa'annan yaran idan kun duba sun fito ne daga jihohin Kano da Plateau da Yobe da Borno da Katsina da Adamawa. Ina kira ga dukkan wakilan wa'annan mutane a Senate da kuma House of Reps da dukkan gwamnoninsu da sarakansu banda gwamna ɗaya. Ina kira gare ku cewa 'ya'yanku, talakawanku suna nan rufe a wulaƙance a Abuja ƙarƙashin umarnin IGP na 'yan sanda Adamu. Wanda ba zan kira gwamnansa ba shine Jamilu Muhammad, Bakatsine ne daga Kusada. Ban kiran Masari ya je ya cece shi don ba zai je ba, ba shi bane abin da ke gabansa. Amma zan yi kira ga hakimin Kusada, kawa Allah, kawa girman Allah, ka ɗauki matakan kama wannan bawa na ka ɗauki. Na riga ne muku aiki mafi sauƙi, na ɗaukar masa lauyoyi, kuma insha Allahu har an fara samun biyan buƙata, saboda kotu ta aika ma lauyoyi cewa lalle ranar wannan Talata mai zuwa dole a gabatar da yaran nan gaban kotu don kotu ta bi ba'asi. Insha Allah duk za mu hallara a wajen wannan kotu. In mun samu nasara an so wannan yara a matsayin beli, to sai nasara ta biyu, a tabbata Shugaban 'yan sanda cikin kwana 7 ya maida ma wa'annan yaran kuɗinsu. Kuma a tabbata hukumar 'yan sanda ta ɗauki ɗawainiyar duba lafiyarsu har su warke. Kuma a tabbata an maida su aiki, an kai su ƙananan hukumominsu da sunayensu. Don amfanin ɗaukar wani 'yan sanda dama kowa a kai shi ƙaramar hukumarsa inda zai yi aiki 'yan sanda a ƙarƙashin unguwa wanda ya sani da gari wanda ya sani. Anything wanda yake ƙasa da haka bai yi mana ba. Jama'an Najeriya, kun ji irin zaluncin da ya hana Najeriya zaman lafiya. Kun ba zai bar Najeriya ta zauna lafiya ba har abada sai an gyara. Wannan ita ce fitowa ta 104. Insha Allah, fitowa ta 105 tana da taken Katsinawa ku sanya ido a manyan 'yan kwangilarku na jihar Katsina. Akwai shi da Hausa, akwai shi a Turanci. A cikin wannan shirin ne za mu ba ku labarin yadda gwamnatin jihar Katsina ta baiwa ɗan kwangilar nan mai ƙarancin ilimin boko, Ɗahiru Barau Mangal, a rana ɗaya aka je cikin asusun ajiya na ma'aikatar ƙananan hukumomi aka biya shi rana ɗaya, aka ba shi biliyan 17 da dubu 771 da miliyan 69 da naira 945 da kobo 20 a rana ɗaya. Sannan a wata rana daban, a ƙarƙashin ofis na Accountant General, daga bankin jihar Katsina aka sake bashi rana ɗaya biliyan 10 da miliyan 784 da dubu 753 da naira 482 da kobo 40. Bayan mun ba ku cikakken ba'asi, sai kuma mu ce muku ga tambayoyi da suka biyo baya akan wa'annan kuɗi. Shi wannan kamfani, Allah ya taimake ni na bi muku diddigin duk kuɗin da suka shiga cikin akawun ɗin kamfanonin wannan ɗan kasuwa. Ne muku jadawalinsu tun daga shekara ta 2015 har zuwa watan 11 na wannan shekarar, akwai su a ƙasa. Ɗaya bayan ɗaya za a yi muku bayani, za a haskaka muku, za a kira muku sunaye, saura da me ku bi ba'asi. A fitowa ta 106 za a 106 za mu ba ku labarin wannan kuɗaɗe na wannan kamfani na Abdin Construction. Za mu ba da labarin da Turanci don labarin ya faɗaɗa. Fitowa ta 107, tambaya ce za mu yi a cikin shiri: Anya babu buƙatar baiwa tsohon shugaban ƙasa Jonathan haƙuri? Duk zagin da muka yi masa, da kasafin da aka yi masa, da korar kare da aka yi masa, da ƙin jininsa da aka nuna, an yi su ne saboda wasu dalilai da suka faru ƙarƙashin mulkinsa. To sai mu diba, shin bayan mun kore shi da ƙuri'u, wannan dalilan na kore shi sun gushe, sun ragu, ko ƙaruwa suka yi? Shi fa adalci shine duk wanda ya yi abin da ke daidai ko ba ka son shi ka faɗa. Duk wanda ya yi abin da yake daidai ko ba ka son shi ka faɗa. Sannan in ka taka rawa wajen cin zaluncin wani, matuƙar kana da rai, ya kamata in ilimi ya zo maka da dama ta zo maka, to ka ɗauki matakan ba shi haƙuri saboda gudun hakki. Daga ƙarshe, wannan yara fa guda 24, wallahi cikin duhu suke. Tsawon wannan wata 6 ba su taɓa ganin rana ba. Tsawon wannan wata 6 Abincinsu wake da ruwa. Inda suke zaune nan ake tara bola. Duk iyayensu, ku je ku ga inda suke yin wanka, suke yin bayan gida. Ko dabba ka ta cije ka, aka ce ka kai ta a mata hukunci, in kana da tausayi daidai da ƙwarzara, ba za ka kai ta wannan wurin ba a matsayin hukunci. Amma ga an kai 'yan uwanmu 'yan Najeriya, 'ya'yanmu, ƙannenmu, jikokinmu, 'ya'yan uwanmu, an kai musu, an yi musu hukunci wanda in dai ba lahira ba suka yi laifi, wannan hukunci shine ƙarshe a duniya. Da fatan cewa bayan an ga wannan shiri, kowa zai fara tunanin wani mataki zai ɗauka, da mayin Allah ya isa ya yi, mai addu'a ya yi, mai ƙiyamar laili ya yi, mai azumi ya yi, mai sujada a coci ya yi, kowa ya ba da gudunmuwa wajen ceto yaran nan. Da fatan cewa Allah ka kare mu daga sharri da makirci na azzalumai wanda suke hawan doron gwamnati su ci mutuncin mutane, su wulaƙanta su kamar suna tunanin gobe ba za ta zo ba. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Amma da sauran